Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Talata. Muna ranar 31 ga watan Disamba shekarar miladiya ta 2024. Nan ba da daɗewa ba, a ɗan lokaci kaɗan, idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, za mu shiga cikin sabuwar shekara. Muna cikin dare na farko kenan na watan Janairu na sabuwar shekara ta 2025. Muna amfani da wannan dama domin kan gaisuwa ta musamman da kuma wato barka da sabuwar shekara ga illahirin al'ummar Nijar na cikin gida da ƙetare da kuma al'ummar duniya ga baki ɗaya, da fatan wannan shekara za ta kasance shekara mai albarka, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata gare mu. A daidai wannan lokaci kuma muna wato ranar 30 cif ga watan Jumada Sani. A hali yanzu muna cikin dare na farko na watan Rajab, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da saduwa da ku a waɗannan labarai na yau da za mu somawa da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci taron majalisar ministoci. Idan Allah ya kai mu gobe, za ku shi mu da ƙarin bayani akan abubuwan da aka tattauna a wannan taron majalisar ministoci na yau. A ci gaba da waɗannan labarai, mu sanar da ku cewa a ranar jiya shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya yi wata ganawa da wato wakilai na al'ummar Kiristoci da ke nan Nijar a ƙarƙashin jagorancin babban limamin sunanan Yamai, wanda bayan sun kammala wannan ganawar ya bayyana mana cewa sun tattauna da shugaban ƙasa akan zantuttuka da dama da suka shafi wato sabon tafarkin da ƙasar mu Nijar ta kama saboda tabbatar da cikakken 'yancin kanta da kanta da kuma kula da walwala da kuma rayuwar kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. Dangance da haka, ya ce shugaban ƙasa ya yi musu fashin baki akan halin da ake ciki, akan gugurmayar da ake yi da kuma irin tsare-tsare daban-daban waɗanda aka bullo da su a ƙarƙashin wannan majalisa ta ceton ƙasa, kuma sun yi na'am da dukkanin waɗannan bayanai, sannan sun bayyana cewa za su ba da goyon baya 100% akan wannan tahiya. Za su taya gwamnatin majalisar ceton ƙasa da addu'a da kuma duk ƙarhinsu, abin da duk za su iya za su yi saboda Nijar ta zamana lafiya, al'ummar Nijar su zamana lafiya cikin arziki da wadata. Ya ce ba shakka sun yi ƙoƙari ko yanzu tun wato farkon wannan al'amari kawo yanzu, kuma za su ci gaba da lunka ƙoƙarin ba ƙasa a gwiwa tare da 'yan uwa 'yan Nijar gabaki ɗaya. Za a kama juna hannu da hannu, mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda suka bayyana a ƙarshen wannan ganawar. Mu isa a ofishin ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, inda a ranar jiya aka yi wani zama tare da wato jakadiyar nan da ke kula da yaƙi da mace-macen ɗiya mata da kuma yara ƙanana a yayin haihuwa, cewa da Madam Bara Raki Jarmakwai. Ta zo da ita da tawagarta domin wayar da kan ma'aikatan ofishin ministan cikin gida akan muhimmancin sa hannunsu a cikin wannan tahiya ta girka wannan gidauniya ta Teleton, wacce za a yi amfani da kuɗaɗen da za a tattarawa domin gyara asibitocinmu da gidajen likitoci na haihuwa saboda yaƙi da wannan matsala. Wato ɗaya daga cikin kusoshin ma'aikatar ministan na wato cikin gida, cewa da Iminil Muhammadu, ya yi muna ƙarin bayani bisa ga wannan ziyara da ita Madam Bararraki ta kai musu, yana mai cewa.
Menene wannan teleton da ake nan gayi? Teleton wani tsari da gwamnati ya tsara don a samu a taimaka ma uwaye wurin aihuwa don su bar mutuwa wajen aihuwa.
Donc yau ta zo ministère de l'Intérieur, da ta zo nan ga parce que ministère ne, masha Allah, ban ministère ne, yana da kowa da kowa a cikin shi. In kun ɗauka, akwai sarakuna, akwai gouverneur, akwai préfet, akwai maire, akwai malumai, kuma akwai cadre kin ministère. Kenan kowa yau a ce kowa ya ba da wani abu a samu wannan keskin, a kula da mata, a cece su wurin aihuwa ga su rasa rayukansu, paske yau in kun ɗauka da yawa, in kun je cikin maternité, mata da yawa paske ba su da hali suna mutuwa wajen aihuwa. Kenan wannan kira da ta yi zuwa gare mu, mun amshe shi da hannu biyu. Shugabanmu ministre d'État General Tumbo Mohamed da SG, commissaire général de police Ayub Abdurrahman, da dukkan 'yan ministre de l'Intérieur, dukkan cadre, vraiment yau sun zo sun saurare ta, kuma mun ɗauka abin ta gaya muna. SG da kanshi ya ce vraiment duka 'yan ministère kin intérieur suna goyon bayan wani abun, kuma kowa zai kawo nashi taimako abun da yake iyawa domin a sa cikin wannan akwati da aka buɗa don a taimaka ma mata da yara ƙanana wurin aihuwa, don a ceci rayuwar yara wurin aihuwarsu da kuma ta mata. Tarbace da ya kamata a yi na kuɗi, kowa ya ba da abin da yake iya. Kuma a nan ministère de l'Intérieur kowa da kowa abin da yake shaho shi. In kun ɗauka daga nan babban birni, niveau central, babban tushe, kuma da jihohi da département département da commune commune, har ƙaramin ƙauye, vraiment kowa zai tara mutane da ya kamata wanda yake iya tarawa don a waye musu kai su san menene wannan abun, menene wannan telethon da ake nan gayi, menene muhimmancin shi, domin kowa ya gane, kowa ya kawo nashi gudunmuwa da goyon baya. Ba kuɗi kaɗai ba ne, abin da kana iyawa, in abubuwa ne, in mota za ka ba da misali, in kuma kana ba da wasu kaya na aikin likita wanda za su taimakon wannan matan da wannan jaran da za a aihuwa don a samu a coci rayuwarsu wurin aihuwa, duka ana amsa shi da hannu biyu. Shi ma taimako ne na musamman, zai kyautata ma al'umma, zai kyautata ma mata misalin da kuma jarirai ya kankana wurin aihuwarsu.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Diffa, inda gwamnan jihar Diffa General Ibrahim Bagadoma tare da wata tawaga suka kai wata ziyarar gani da ido a babban asibitin jiha na Difa, inda wani dan asalin jihar ya yi wani ƙoƙari na gina wani ɗakin tiyata kyauta domin tallafawa al'ummar yankin saboda kula da ƙoshin lahiyarsu. Abdulrahman Bukari ya aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Ma'anar wannan ziyarar da shi gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai a ranar jiya Litinin a nan babban asibitin garin Difa shine dai na ganin irin kayayyakin aikin da aka kafa a nan cibiyar nan da za ta kula a nan gaba da duk wasu masu fama da ciwon koda da ake kira Centre de Dialyse. Cibiya kuma da wani majikai dan asalin jihar Diffa ya gina tare da sayan dukka irin kayayyakin aikin da suka kamata.
Sanin kowa ne cewa da Difa bata da wannan gidan shan magani, duk waɗanda suke da ciwon koda sai an kai su har Zandar. To, yau Allah ya sa da taimakon wani ɗan jihar Diffa da yake zaune a Niamey, wannan santar Allah ya sa an gina shi a nan Difa, kuma ya zuba kuɗi tsaba har miliyan 104 da wani 'yan kai don a gina wannan gida.
Domin kuma cimma gurin da aka sa gaba na kyautata ƙoshin lafiyar jama'a tare da kawo musu sauƙi, gwamnan jihar Diffa ya yi kira na musamman zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu kamar haka.
Yanzu abin da ya mana saura kawai a kawo mana mutane wanda za su yi aiki, kamar mutum huɗu ne kawai muke buƙata, da likita da mataimakan shi, don saboda wannan gida ya fara aiki.
A ƙarshen wannan ziyarar da gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya ƙara jaddada godiya ta musamman zuwa ga wannan ɗan taliki ɗan asalin jihar Diffa akan wannan jan ƙoƙari da tallabi na musamman da ya kawo zuwa ga babban asibitin garin Difa. Tallabi kuma wanda a yau ya sa babban asibitin jihar Diffa cikin jerin manya-manyan gidajen likita na wannan ƙasa tamu.
Daga Difan sai mu gangaro zuwa jihar Tawa, inda kamar yadda kuka sani, bayan da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya hito a wata tattaunawa da ya a kafofin yada labarai na ƙasa, ya yi bayani akan sha'anin tsaron ƙasa da kuma irin zagon ƙasan da ƙasar Faransa da ita da karnukan Faransa ta suke ma Nijar domin kawo ta da zamanin tsaye a cikin ƙasar nan. Mai martaba sarkin Shi ma ya amfani da wannan dama domin aika sako na musamman zuwa ga al'ummar yankin Adar da ma Nijar kakab baki ɗaya, saboda a tashi tsaye tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a dafa ma Majalisar Ceton Ƙasa a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, domin ceton ƙasar nan tamu da kuma tabbatar da ita cikin zaman lafiya a koyaushe. Ga dai kalaman da mai martaba Sarkin Dogara ya amfani da su a wannan sako.
Godiya ta tabbata ga Subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya ba mu ikon ganin rana yau ta Alhamis. Don abinda ya samu kenan yau, na ce ga yadda na gani ko ina mata suna yi na cikin ƙasar Nijar, mata musulmi su ma suna tattaruwa suna sauke-sauken Alƙur'ani, suna karatun alƙunutu ga ƙasar ga tamu. To shine nima na ce bai kamata ba in zamana haka nan. Na gayyaci mata musulmi na makaranta na nan garin Dogarawa, na ce su ma su je a yi ta sabke-sabken Alƙur'ani mai tsarki, a yi ta alƙunutu ga ƙasar ga tamu, maƙiyan ƙasar mu ta Nijar na ciki da na waje, Allah shi toni asirinsu, Allah shi bayyana su, kuma Allah shi wulaƙanta su. Kaji abin da ya sa yau muka ɗauki niyyar yi mu ma yau na ce ma mata a yi wanga sauke-sauke, a yi alƙunutu, a yi karatun dalailul hairati duka saboda dai ƙasarmu ta zama lahiya. Allah ya kawo muna lahiya da zama lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar ta mu ta Nijar. Sanin kowa na jiya, wanda duk ya saurari talabijin ta ƙasa da harshen Hausa da harshen Zabarmanci ya ji sarai abin da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya faɗi. To wannan kira da ya kamata ya shiga zukatanmu mu duka, mu duka 'yan ƙasa, mu zam tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, saboda ƙasar nan tamu ta babu inda ya yi mu na ƙasa ka. Kenan ya kamata mu yi tsaye, mu jajirce, mu ɗarme ɗamara, mu gina ƙasarmu.
A ci gaba da labaran, muna a garin na Dogarawa domin sanar da ku cewa ɗiya mata na karkarar Dogara ga baki ɗaya sun yi wani taro a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata. Taro na karatu Alkur'ani, taro na sallah da kuma addu'o'i domin Allah maɗaukin sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya. Allah ya bata arziki da wadata, Allah kuma ya shige ma Nijar gaba a cikin wannan kokowa da take yi da makiyanta na cikin gida da na ƙetare. Gare ɗaya daga cikin malaman da suka tsara wannan taron da ƙarin bayani akan manufofinsu.
Sunana Hafsu Tanko. To makasudin wannan taruwa da muka yi dangantaka da dai jiya shugaban ƙasa ya hito ya yi magana a tele, shine mai martaba Sarkin Dogara shi ma ce ba za a bar garin shi a baya ba da matan garin shi a baya, ya ɗauki nauyi aka zo aka yi sabka Alkur'ani da sauran addu'o'i. Allah ya kare wannan ƙasa ta Nijar daga sharrin masu sharrin hasa sharrin 'yan ta'adda da suke so su takura muna a cikin rayuwar mu ta yau da kullun. Allah ya muna maganin su, Allah ya jagoranci Nijar gaba ɗaya da ita da shugabanninta da jami'an tsaronta, Allah ya ba mu kariya gaba ɗaya. Kirana ga jama'a na Nijar gaba ɗaya, ya kamata a hito kowa ya sa ikhlasi a zuciyar shi a ba waɗanga sozawa goyon baya yadda suke ta yadda wanga aiki cikin ƙasa. Allah ya ƙara ƙarfafa musu, ya kama musu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kowa ya gani, masha Allah, barikallah, Nijar yadda abin yake tahiya. Shine muke kira ga al'umma gaba ɗaya su ma su hito su ba da haɗin kai da karance-karancen Alkur'ani da addu'o'i. Ko baka karanta Alkur'ani ba dai ka iya yi ma ƙasarka addu'a da kanka. Kenan a ba da haɗin kai da addu'o'i, waɗanda suka iya karatu kuma a koma ga Alkur'ani. In lamari ya kai muna tsauri muka koma ga Allah, Allah zai kawo mana mafita insha Allah.
To madalla, da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ya tabbatar mana da zaman lafiya, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, Sidi Abdulrahman Shu'aibu na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma assalam.